بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين. كذلك وأورثناها قوما آخرين.
Ubangiji ya mana bayani kan wato Fir'aunu da mutanensa wanda suka biyo Annabi Musa, wato Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi izini kogi ya haɗe da su suka nutse a ruwa. To shine sai yake cewa kam taraku min jannatin wa uyun, da yawa suka bari na daga gonaki da wato marmaro, shine idandunan ruwa da take gudana a cikin waɗannan shuke-shuke nasu, lambuna, gadinan, gashi nan iri-iri a fadar Fir'aun da kuma gurarensu da suka shirya na more jin daɗin duniya. Wazuru'in, bayan wato irin lambuna da gadin-gadin shuke-shuke na ban sha'awa, ga kuma hatsaitsai, wato abinda shi kuma na amfanin gona ne a ci, a girbe, a ci, a amfani da shi, shi ma duk gashi nan sun bar shi. Wa maqamin karim, da guraren zama da gurin zama wanda ke kyakkyawa. Nan Ubangiji yana faɗa cewa bayan ya halakar da Fir'aunu, to ga fa irin wadaƙar da suka bari. Wani matin
ونعمة كانوا فيها فاكهين. كذلك وأورثنا قوما آخرين.
Na'ama shine wato muri daɗi da mocewa. Shine na'ama. Ce to Ubangiji ce da kuma mocewa wadda suka kasance suna warigiza, suna ni'imtuwa da ita. Kazalika, to duk kamar haka lamarin yake, wa aurasna qauman akharin, duk wannan abubuwan, gonakin, gadinan din, kayayyakin jin daɗi da annakwasha, bai ce duk kuma sai muka gadawa wasu mutanen daban wannan dukiyar ta banu ta mutanen Fir'aunu. Shine suwa aka gadawa? Su ne qauman akharina, su ne banu Isra'ila.
فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منذرين.
To watakila wani zai ce to ai da can sanda za a halakar da Fir'aunu, ai Allah ya shafe dukiyarsu, ko ba Annabi Musa ya addu'a ba, rabbana dimis ala amwalihim?
وشدد على قلوبهم.
To yayi addu'a cewa Allah ka shafe duk dukiyar tasu, kuma yayi din, kuma Allah ya amsa. Duk wannan kuɗaɗen, dinarorin, azurfar da waye, sai suka waye gari suka ga duk sun zama wato sun zama tsakon kwani. Mutum yana da jaka guda ta zinari, mutanen Fir'auna zai ya buɗe jaka zai ga sai tsakoyi. Ba shine a sannan ai Fir'auna ya fusata ya ce to kashe Annabi Musa ma zai, saboda da can an yi musu tufani, an musu harkar kwaɗi, an musu harkar fari, an musu harkar kwarkwata, wa'annan da ayoyin guda tara duk ba su ba da gaskiya ba. Da ƙarshe da wato Annabi Musa ya ga cewa abin na Fir'auna ba na yi ba ne, ya ce Ubangiji to abin da za a yi, Allah shafe dukiyarsu. Shi ka san ma'abocin duniya girman kuɗi ya sani. Fir'auna ya ga cewa da me zai homa, da me zai takama da abin duniya, to duk abin da suka mallaka din Allah ya share shi, ya zama tsakon kwani, ya zama duwar wasu. Shi ne ya ce to shi kashe Annabi Musa ma zai, in ya so ya kirawo ubangijin nasa, shi ya zo ya ga ya zai da shi. Shi ne da turar ta kai bango, ya faɗi wannan cewa zai ma kashe Annabi Musa, sai Ubangiji subhanahu wata'ala aka ce Annabi Musa ya fita. Annabi Musa da ya fita, Fir'auna ya bi shi, da ya bi shi aka nutsar da shi. To shine kuma nan Ubangiji ya ce to dukiyoyin da suka bari yanzu mun gada wa banu Isra'ila. To kaga sai wani ya ce to ai dukiyar da ta zama tsakon kwani, sai aka ce Allah dawo da dukiyar yayi a yanda take. Dama ba su Fir'auna aka yi wa azaba da cewa an kwashe dukiyarsu ba.
An share dukiyarsu. To yanzu tunda Allah ya halakar da su, sai aka sa dukiyar ta dawo. Da wannan jakar yanzu ta zama tsakonkwani a ciki, yanzu kawai ana buɗawa sai a ga gwal ɗin ya dawo. Saboda mai shi kuma girmamawa ga Banu Isra'ila, cewa yanda Ubangiji ya halakar da Fir'aunu don yanzu su zama su ne masu maiwa a bayan ƙasa, to duk dukiyoyin nan da Allah ya shafi na mutanen Fir'aunu da saboda shi Annabi Musa ai da suka fita bayan an je an nutsar da Fir'aunu, to an ce dawowa Misiran suka kuma yi. Tunda dama ai abin musibar Fir'aunu ce ta fitar da su. To yanzu Fir'aunu babu shi, to sai Ubangiji ya sa suka juyo suka dawo Misiran. To da suka dawo din ne shine suka tarar duk ga dukiya ba mai ita, ga manya-manyan fadoji na ƙasaita. Ana zancen Fir'auna, ai ka san da ba za a tadda gine-gine na ƙasaita da fadoji iri-iri, duk ga gidajen nan ba kowa a ciki, ga dukiyoyi ba masu.
Lalle ka.
Allah ya ce to sai muka gada Bani Isra'ila. Suka dawo kawai shikenan, suka zo suka mamaye, suka mallake duk wannan dukiyoyi. Su fa ma bakat alaihim as-sama'u wal ard. Su wato mutanen Fir'auna ɗin nan, da sammai da ƙasai ba su yi musu kuka ba, saɓanin mumini. Shi mumini in ya mutu sama kuka take, ba wai iyalinsa ne kawai za su yi kukan rabuwa da shi ba. A sama idan mumini ya mutu, to sama, hanyoyin sama inda ake hawa da aikinsa na alheri, ka yi sallah, ayyukan da alkhairi sama ake yi da su. Za a ɗau ladan a yi sama da shi. Ka yi azumi, an yi sama da shi. Ka zo makarantar tafsiri, ladan an ɗauka an yi sama da shi. To ran da aka ce mutum ya rasu, wannan gurare na sama sai su sa kuka, cewa kullum ta nan ake biyowa da aikin na alheri, muna jin daɗi, ƙanshi na ɗa'a na hasana. Yanzu shi kenan mun daina ganin komai kenan, tunda yanzu shi ne wannan ɗin yanzu an ɗauke ransa. Sannan ƙasa inda yake bauta, yanzu masallaci gurin da kake zuwa kai sallah, gurin da gidanka inda kake tsaya kai nafila, yanzu nan makarantar, yanzu bayan Allah da 'yan makarantar nan ne ba rabin yi da su bana ba sa nan, ko waɗanda shekara 2 ko shekara 3, to duk wasu zuwa fa su zauna a nan, ran da aka ce sun tafi, nan gurin da muke zaune sai ya yi kuka cewa dawa na yana zawa ya zauna, ina jin wato yana bautawa Allah a kaina, ina jin daɗi, ni ma ina samun wannan hasken. To yanzu babu shi. To shine Ubangiji yake faɗa, to su mutanen Fir'aunu da suka tafi wato banza a banza, sama ma ba ta yi musu kuka ba, ƙasa ma ba ta yi musu kuka ba. Wa ma kanu munzarina, su ba su kasance ababen jinkirtawa ba don su tauba, wato ba su kasance Allah zai musu jinkiri na su tuba ba.
ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين.
Ubangiji ya ce haƙiƙa mun tseratar da Banu Isra'ila daga azaba ta wulakanci, shine wannan abin da Fir'aun ya riƙa yi musu, cewa a samu ƙananan yaran su a riƙa yanyanka su, kuma matan ciki a mai da su bayi, a riƙa bautar da su. To Ubangiji ya ce mun tserar da Banu Isra'ila da wannan azaba ta wulakanci.
إنه كان من عاليا من المسرفين.
Haƙiƙa shi Fir'aun ya kasance aliyan, wato mai jin isa, mai jin girma, min al-musrifina, kuma daga cikin mabarnata.
ولقد اخترناهم على علم على العالمين.
Ban ya ce haƙiƙa mun zaɓi su Banu Isra'ila a bisa ilimi daga gare mu, mun san bisa saninmu da halinsu muka zaɓe su, alal alamin, a bisa talikan zamaninsu. Saboda wannan ƙaidin da shi imamun namu mai fassara yake yi, Shehu Mahalli, ya ce ai alami zamanihi. Wato idan ka bar shi baka yi tirke ba, to sai ya zama su Banu Isra'ila har sun fi wannan al'umma.
To ita kuma wannan al'ummar nassi ne na Alƙur'ani ko kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Ubangiji ya ce mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu ne mafi alkhairin al'ummar da Allah ya fitar ga mutane. Tun daga Annabi Adam da al'umma kaza, al'umma wance, al'umma wance, al'umma wance. Ubangiji ya ce wacce ce mafi alkhairi? Ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To nan kuma ya ce wala qad ikhtarnahum, mun zaɓi banu Isra'ila ala ilmin minna bi halin, bisa sanin mu da halin su.
Alal alami.
Muka zaɓe su a bisa wa alal alamina, a bisa ma talikai baki ɗaya. Kaga ba za a ce Qur'ani ya warware kansa ba. A can an ce mu al'umma manzo Allah mu ne khaira ummati. A nan kuma an ce an zaɓi banu Isra'ila ba ma kan mutane ba, kan alamai. Alam shine duk abin da ba Allah ba. To shine suka ce abinda shi Shehu Mali da har Imamu Suyuti duk sanda suka zo aka ce alamina, su ce alami zamanihim. Wato mun zaɓe su akan mutanen zamaninsu. A zamaninsu to duk wata al'umma da take a duniya ba ta kai banu Isra'ila ba.
Gaskiya ne.
Makama domin ya ce ala ilmin, ya zaɓe su ne bisa ilimi, saboda yanda ya tsara cewa annabta wato majority mafi yawanta tana cikinsu. Domin sai ka ji an ce an yi kaza, yanzu kamar abin da ya faru, ya yake da suna, Baitul Maqdisi, an ce a rana ɗaya sun yanka annabi wato 300 a rana ɗaya an yi karto. Ai kaji annabawan da Allah ya zaɓa a cikinsu suna da yawa. Kusan in ka kasa annabawan na duniya gaba ɗaya da Allah ya zaɓa, an ce kaso mafi tsoka duk suna cikin banu Isra'ila. Shi yasa Ubangiji yake cewa mun zaɓi banu Isra'ila bisa ilimi daga gare mu, saboda mun san cewa su muka tsara majority na annabawan da za mu aiko da a cikinsu ne. Shine zaɓin da Allah ya musu. A nan Allah ya zaɓe su saboda a cikinsu akwai gwalagwalai. Shine waɗannan annabawa da mursalai kusan tun daga Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, bayan wucewarsa duk annabawan da Allah ya aiko dama an ce daga zuri'arsa ne. To zuri'ar tasa kuma wato duk zuri'ar shi Isra'ilu, Annabi Yaqub. Sai da aka zo kan shugaban halitta za a yi hatama ta gaba ɗaya, to kuma sai Allah ya ɗauko a gidan Sayyidina Isma'ilu, shine aka ɗauko Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam, da shi kuma shine ya haɗe kowa da komai. Dukkanin annabawan ma duk 'yan sharan fagen zuwansa ne. To shi sai ya zama, Hausa sukan ce ɗaya tankar da dubu, to shi wannan ɗaya tankar da babu misali ce. Ɗaya tankar da babu misali, sallallahu alaihi wasallam. An zaɓo shi a gidan sai na Isma'ilu, amma babu da abin da za ka kiyasta shi, ba za ka ce ko ka kiyasta shi da dubu ko miliyan ko tiriliyan, duk ya wuce nan. Ɗaya tankar da babu misali, sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka duk annabawan nan da Allah ya aiko tun daga bayan Annabi Ibrahim har zuwa ƙarshe, duk wato daga banu Isra'ila suke. Shi yasa Ubangiji ya ce mun zaɓe su bisa ilimi daga gare mu, muka zaɓe su akan wa? Akan alamuna. Sai a ce alami zamanihim. To in ka ce alami zamanihim, shikenan kuntum khayra ummatin tana nan a inda take. Wannan kuma iktarnahum alal alamin tana nan, cewa mun zaɓe su ne akan mutanen al'ummatai na zamaninsu. Don shi kansa alamunan wasu malamai tafsiri sun ce ayar ba bisa idlaqin take ba, ba bisa idlaqi ba, don ka san Qur'ani akwai ami, akwai khasi, akwai mutlaqi, akwai muqayyadi, akwai kaza, akwai kaza. Wannan duk sai ka zo kuma gurin malamai su za su maka bayanin sa. Suka ce to wannan alamu da aka saka, wannan idlaqin yana da ƙaidi. Wato in ka ce alamuna, suka ce har mala'iku sun shiga. Suka ce kuma ai abu ne sananne da a gurin malamai cewa su mala'iku gaba suke da Yahudawa, gaba suke da banu Isra'ila. Saboda haka abinda ake faɗa, suka ce fassarar alamina a nan shine athqalain.
Sakalaini ɗin kuma na zamaninsu. Sakalaini su ne mutum da aljan, inda su ne zancen takalifi yake a kansu ko? Yanzu alam na tsuntsaye ba takalifi a kansu, alam na namun daji babu takalifi a kansu, duk alam ne. Alam na ƙwari babu takalifi a kansu, alam na bishiyoyi babu takalifi, duk alamuna ne. To saboda haka suka ce alamuna da ake magana a kansu ne sakalaini. Sakalaini su ne mutum da aljan. To ubangi ya ce mutum da aljan na zamanin Banu Isra'ila, to Allah ya zaɓi Banu Isra'ila a kansu. Na'am. To kuma kaga tare da hakan kuma an ka buɗe ɗaya shafin, shakiyan cikinsu kuma su ma ga su nan ne. Kaga dai Ubangiji ya ce ba mu labari a Bakara yadda suka wahalar da Annabi Musa. To wayannan shakiyan cikinsu kenan. Akwai kuma zaɓaɓɓun cikinsu, su ne wanda Allah yake cewa ya zaɓa, kamar annabawan ciki.
Na'am.
Wa atayna min al-ayati ma fi bala'un mubin, muka ba su na daga ayoyi abin da akwai bala'i mai mabayyani a ciki. Shi kalmar bala'i wato kalma ce mai harshen damo ko mai baki biyu. Shi kalmar bala'u, abin da yake na masifa za a ce masa bala'i. Abin da yake kuma na ni'ima shi ma za a ce masa bala'i. Da a Larabci bala'i tana ɗaukar duk wannan. Saboda haka a nan in ka ce Allah ya ce mun ba su ayoyi wanda a cikin wannan ayoyin akwai bala'i mabayyani, ma'ana akwai ni'ima. Tunda nan zancen ni'imar ake. To bala'u a nan sai ta zama ɗaya ma'anar, ɗaya ma'anar kuma wato akasin ni'imar, duk tana ɗauka. Daga cikin ni'imomin da ai Allah ya ba su mabayyana, yanzu wannan tserar da su da aka yi daga Kibdawa, Fir'aun ko a ce su taho a keta kogi su bi su fice lafiya. Ai kaga wannan ni'ima ce mabayyaniya. A kuma ce su dawo su mamaye gidajenji da dukiyoyin Fir'aun, ai ita ma ni'ima ce mabayyaniya.
Ƙwarai.
A zo a riƙa sako musu daga gasasshen nama ko soyayye daga sama, a sako musu da alawa daga sama, duk ni'ima ce mabayyaniya. To Allah ya ce Banu Isra'ila mun ba su ni'ima mabayyaniya. Inna haula ila yaquluna, hakika da waɗannan wato kafiran Maka suna cewa in hiya illa mautatuna al-ula, suka ce ita mutuwa dai da ake cewa abin nan akwai rayuwa bayan mutuwa, suke cewa ai bata kasance ba sai mutuwarsu ta farko. Wa ma nahnu bimunsharin, wai su ba ababen tashi ba ne, suna rayu. Wace ce mutuwarsu ta farko? Shine sanda ba su da rai, suna nuɗufa, suna ɗigon mani. To kuma yanzu da suka zo suka mutu, wato mutuwa ta biyu kenan bayan sun rayu kuma yanzu sun mutu, to kuma wai su ba fa za su tashi ba, ba za a tashe su ba. Fatu bi abaina.
فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين.
Suka ce to wai in kuma gaske ne cewa akwai dawowa ɗin, cewa bayan an mutu za a dawo, to a zo da iyayensu a raye in dai kun kasance magaskata. In har gaske ne cewa mutane in sun mutu za su dawo, to yanzu a fara musu samfur su ga iyayensu da suka mutu sun dawo.
أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين.
To sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ahum khairun, yanzu su waɗannan mutanen masu musun tashi alƙiyaman nan su ne mafiya alkhairi ko kuma mutanen Tubba'u? Shi Tubba'u akwai saɓani a kansa, wasu sun ce annabi ne, wasu kuma sun ce a'a, bawan Allah ne managarci. Shine Tubba'u Alhimyari, can ƙasar Yaman. Ƙabilar Himyar, to daga cikinsu yake. Ya bayyana an ce tun shekaru aru-aru. Kuma wato Allah ya ba shi ƙasaita da mulki ƙasar Yaman. Dama kasan ƙabilar Himyar da su sai na haja su duk mutane Yaman ne. Ci kansa ma dai tushen Larabawa ai Yaman ɗin ce. Hatta Quraishu ta ina suka haifu? Ba ƙabilar mutanen Yaman da suka zo suka sauka gurin na Hajaru, aka yi auratayya tsakaninsu da Annabi Ismailu, shine aka samu Quraishawa.
Saboda haka tushen Larabawa yana Yaman. To shi wannan sarki ne da cikin manyan sarakunan Yaman, ɗan ƙabilar Himyar ne, shi ne ake ce masa Alhimyari, shi Tubba'u. To shi ne da ya zo ya ƙasaita mulki, sai ya ce Ka'aba ma zai rushe ta. Ya taho kuma Madina, ce nan ma zai baje garin. Sai aka gaya masa akwai salihai na ahlul kitabi da suke tare da shi, cewa nan garin da kake cewa za ka rushe, a nan Allah zai shirya cewa annabin ƙarshen zamani nan zai hijira ya dawo. Wannan kuma inda za ka rushe ina ɗaki ne na Allah, ga girmansa, ga girmansa, ga girmansa. Da yake Allah ya nufe shi da shirya, shikenan ce ya musulunta a hannun waɗannan ahlul kitabi na gaskiya wanda suke kan addinin Attaura ta asali.
Allahu akbar.
Kuma maimakon ya rushe ɗakin Ka'aba, sai ya sa aka yi riga ta Ka'aba ta ƙasaita ta wani yadi da ake ce masa burburu.
Allahu akbar.
Ni dai ban san burburu, haka malam yake ce mana burburu, amma ga dattijai, ya burburu yake?
Ali ba mu sani ba, Ali ba mu
Ya ce to kalan yadin da aka yi, ka san akan ce ga alharini, ga sundus, ga tuma kan cewa burburu, ce burburu shine fassarar hibra da Larabci, a hibra suka faɗa. To aka yi, aka zo aka maimakon a rushe, aka sa mata riga saboda girmamawa. Can kuma Madina da ya je, maimakon rushe garin Madina, sai ce to zai yi magama a nan, ya jira ya ga ko annabin zai zo ya same shi. Ya ɗan zauna gwargwado, ya zama ba a san sanda annabin zai zo ba. Sai ya rubuta takarda ke cewa to yana sanar da annabin ƙarshen zamani da zai zo, ya ce ina sanin maka da cewa ni na yi imani da kai tun baka bayyana ba.
Allahu akbar.
Na yi imani da kai, na shaida kai jakadan Allah ne tun kafin bayyanarka. Kuma wato na yadda da Allah da ya aiko ka da shari'ar da ka zo da ita, kuma in da ka riske ni to zan zamo daga cikin manyan waziranka.
Allahu akbar.
Saboda haka gashi ban samu na riske ka ba, abinda nake roƙa shine ka cece ni in an je ranar alkiyama, kuma kar ka manta da ni. Ya rubuta takarda, ya sa sitamfinsa, aka ajiye takardar cewa a ajiye ta daga nan har ran da annabin ƙarshen zamanin zai zo.
Allahu akbar.
Ya sa ta, zuri'arsa ana ta gadanta, ai zaunar da mutane cewa su zauna har annabin ƙarshen zamanin ya zo ya riske su. An ce ran da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya shiga Madina, daga cikin hikimomi da Allah ya kunshe, Allah ya karɓi wannan abin na shi Tubba'u, wanda wasu da yawa sun tafi kan cewa salihin bawa ne, wasu kuma sun ce a'a, ya ma zama annabi. To shi Tubba'un da wannan abu da ya ajiye, ran da shugaba ya je Madina, da ana kowa mutan Madina, kowa yana cewa shi zai sauke shi, kowa yana shi zai sauke shi. Taguwa sai sa tsaf da shi, sabis kawo maka wannan yana kaiwa, wannan yana dawowa. To haka aljanna mai ce ga wildanu, su ne wa'annan samari na aljanna, su ne sabis a aljanna. Eh, kana cewa miƙo min kaza, nan da nan an zo an kawo, labbaika, kawo maka, miƙo min kaza. Kuma ce kuna amince da cewa ba abin da zaka ce a miƙo min kaza an ce ya ƙare. Saɓanin duniya, ya ƙauna zaune a irin wannan five star ɗin, sai kaga an kawo wani Chapman ko wani ɗan wani abu, sai kai sha'awarsa, ya ce irin wannan za a kawo, sai ka ce sa sai bayan minti kaza yanzu za a kuma haɗa wani. To ba aljanna ba wannan, ba sai minti kaza, idan abin da kace kawai gashi, ba cewa ya ƙare. La yazuquna fiha al-mauta, yan aljanna ba za su ɗanɗani mutuwa a cikin aljanna ba, illa al-mautatal ula, sai waccan ta farko da suka yi a duniya. Amma nan an zo gidan aljanna, an zo gidan dawwama.
Yawma azabul jahim.
Wa qawma azabal jahim, Ubangiji ya tsare su azabar wutar jahannama. Allah ka tsare mu.
فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم.
Nan falala daga Ubangijinka, wancananka shine rabo mai girma.
فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون.
Hakika mun sauƙaƙe Alƙur'ani ne da harshenka, wato don su Larabawa su fahimce shi. Gashi an kawo Ƙur'anin da yarensu. La'allahum yatadhakkarun, ko su sa wa'azanci su ba da gaskiya. Amma kuma sai ga su wayannan mushrikai na Makka da Qur'anin da yaran su ne, suna jin me aka faɗa, amma kuma wanda Allah bai nufa da shari'a ba sai ba su karɓi shari'ar ba. Fartaqib.
فارتقب إنهم مرتقبون.
To ya Rasulullah, ka saurari halakarsu, su ma suna sauraron wai a tunaninsu su ga babu kai. To wannan an ce kafin saukar izinin yin jihadi ne.
سورة الجاثية مكية وآية 36 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
ميم.
Allahu a'lam bi muradihi bi dhalika.
الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Saukarwa wannan littafi na Alqur'ani ya tabbata ne daga Ubangiji mabuwayi cikin mulkinsa, gwani cikin aikinsa.
إن في السماوات والأرض آيات للمؤمنين.
Hakika cikin sammai da ƙasai, wa cikin halittarsu, akwai ayoyi masu shiryarwa bisa ƙudurar Ubangiji da kaɗaitarsa gamma ga muminai, su ne suke iya gano haka.
نعم. وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون.
Haka na cikin halittar kuma, cewa daga nufa ka fara, ka zama gudan jini, ka zama tsoka, ka zama kaza, har ka zama mutum. Da kuma abin da Allah ya ɗaiɗaita a cikin ƙasa na dabbobi da mutane da waninsu, duk akwai ayoyi ga mutane masu sakankancewa da tashi alkiyama.
واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون.
Haka na a cikin sassaɓawar dare da wuni, wannan ya tafi, wannan ya dawo, wannan ya zo, da abin da Allah ya saukar na daga sama na arziki, shine kamar ruwan sama wanda sababin arziki ne. Fa ya biyal arda ba'da mautiha, Ubangiji ya raya ƙasa da wannan ruwan sama bayan mutuwarta, wato bayan ƙeƙashewarta. Wata sirfin riyahi, haka na da jujjuyawar iska, wata wani yayin ka ta taso ta kudu, wata wani yayin ta arewa, ta gabas, ta yamma, wani yayin ka ji iskar ta taso da sanyi, wani yayin ka ji ta da zafi. To duk wannan jujjuyawar duk akwai ayoyi da ƙaumin yaqiluna, ga mutane masu hankali, su za su san cewa lallai akwai wani mai sarrafa wannan kauni din, ba wai nature ba ce. Idan nature ne, duk abin da zai zo zai ta zuwa ne a guda ɗaya, amma yau ai kaza, gata kaza, jibi kaza, yau ya zo da kaza, gobe ya zo da kaza. To wannan yana nuna cewa akwai wani mai dabbara al'amuran, shine Allah subhanahu wata'ala.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون.
Waɗancanan ka ayoyi da aka ambata ayoyi ne na Ubangiji masu shiryarwa a bisa kaɗaitakarsa, muke karanta su gare ka ya sallallahu alaihi wasallama, wato da gaskiya. To da wani zance ne bayan Allah, wato bayan zancen Allah shi na Alƙur'ani da kuma ayoyinsa, wa'annan hujjoji, to da wanne kuma za su ba da gaskiya su kafiran Maka kenan? Ma'ana in dai ba su gaskata zancen Allah ba da wannan ayoyi, Allah ya ce shi yake kaza, shi yake kaza, shi yake kaza, to in dai ba su yarda da wannan ba, to kuma da me za su yarda? Ma'ana ba abin da kuma za su yarda da shi kenan.
ويل لكل أفاك أثيم. يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم.
Azaba ta tabbata ga dukkan mai yawan ƙarya, mai yawan saɓon Ubangiji. Yana jin ayoyin Allah na Alƙur'ani ana karanta su a gare shi, amma sai ya zarce akan kafircinsa, yana mai girman kai gabaran imani. Ka Allah yasma'aha, kai ka ce ma bai ji ayoyin ba. Fa bashiru bi azabin alim, yi masa albashir da azaba mai raɗaɗi.
وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين.
Idan kuma ya san wani abu na ayoyin mu, wato na Alƙur'ani, ta haɗa zuwa an saukar da Ƙur'ani, sai ya ji aya kaza ya riƙe ta, to maimakon ya imani ko ya girmama ayar, to kuma sai ya riƙe ta abin yin izgili da ita, ya riƙa shigantaka, yana shakkiyanci, yana ba'a da ayar. Mai ya ce to waɗancananka azaba mai taulakanci ta tabbata gare su.
من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم.
Wutar jahannama tana nan a gabansu, suna nan suna tafi, za su je har inda za su cin mata. Ita ma kalmar wara'u tana cikin abin da suke ce masa abdad, kamar bala'u da muka faɗa ɗazu. Wara'u tana ba da ma'anar gaba kuma tana ba da ma'anar baya. Saboda haka a nan sai ka ce a gabansu, saboda ai jahannamin tana gaba, za su je ne su cin mata, ba wai sun wuce ta a baya ba. To sai ka ce tana gabansu, za su je su cin mata. Min wara'in jahannam ko?
ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم. هذا هو.
Kaga kuma gurin ya
Ko kawai a za a daga nan wai za a nema min ayatina jiya na takaza أولئك لهم عذاب من ورائهم جهنم ولا
Na mun wara'in jahannam, daga gabansu akwai wutar jahannama. Wala yughni anhum ma kasabu, abinda suka tsorurta na dukiya ko wani aiki ba zai wadatar musu da komai ba. Wala mattakhadhu min dunillahi awliya, wala abinda suka riƙa majibinta ba Allah ba, sune waɗannan gumakan, don an je lahira ba za su iya musu maganin komai ba. Walahum azabun azim, azaba mai girma ta tabbata gare su.
هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم.
Wannan alqur'ani shiriya ne daga bata. Waɗannan kwa da suka kafirce da ayoyin ubangijinsu, to wani yanki na azaba mai raɗaɗi ya tabbata, yanki na azaba mai raɗaɗi ya tabbata gare su.
الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allah Ubangiji fa shine sarkin da ya hore muku abinda duk ke cikin sammai na daga rana, wata, taurari, ruwa, duk Allah ya hore wa ɗan adam ya yi amfani da shi. Wani yayin ma ya je tasarrufinsa ya kai ga gurin. Ya hore maka rana ka ga haskenta ka amfana, to ba gangaren hasken ma yanzu ga shi nan sai ka ji an ce ga ai sola ko ka sarrafa ranar, hasken ranar, ka yi wani abu da zai amfane ka, ka ga haske, ka zuƙo ruwan rijiya ko har mota ma yanzu an yi mai sola ɗin. To duk Ubangiji yana faɗa cewa ya hore mana abin da yake cikin sammai. Duk dai shi karatun da muka yi nan ne cewa ɗan adam wata halitta ce da Allah ya yi ta ta daban, ya hore masa kaunu tare da ƙanƙanta jikinka, amma wannan faffaɗan masarautar ta Ubangiji, sai Allah ya baka ilimi, ta kan ilimin sai kake iya sarrafa, kake tasrifi a wannan faffaɗar masarautar ta Ubangiji. Yanzu daga cikin tasirin cewa ya hore maka wata, yanzu ba wai ka ga hasken wata in wata ran daren 12 ko a'a, yanzu ɗan adam wato karambaninsa ya kai ga har ya hau kumbo ya shilla ya je ya dira akan wata. Duk horewa ce tawa ta Ubangiji maɗaukin sarki. Daga cikin cewa ya hore mana sama, yanzu daga nan shu sai a kwashe mu sai mu gama a Madina. Wanda da iyaye da kakanni wani in zai tafi aikin hajji ma sai ya raba gado, saboda cewa ko a dawo ko ba a dawo ba. Yanzu kai kuma nan muna hira da wani yake cewa da wai har gasa suke za su tafi umara, ai alola a nan Kano, amma sai an je Madina da ita za a yi tahiyatul masjid. To yanzu irin gasar riƙe alwala, to yanzu a zamani magabata da sai an raba gado, yanzu kwazance wai mutum an je iya faɗi za a ɗaura alwala a gawa a ce tasa za ta kare, sai an je an yi tahiyatul masjid da ita a Madina. To duk waye Ubangiji shine yace tuna mana ya hore wa ɗan adam wayannan abubuwa na kaunu. Wa ma fil ardi, sannan abin da yake doron ƙasa shi ma Allah ya hore mana ga ƙasar, mu noma, mu fitar da abinci, kai haƙa, ka samo ruwa, kai rijiya, kai kaza, kai tono abin nan, wani abun ka mai da shi siminti, ka tono wani abun ka mai da shi kwal, ka tono wani abun ka samo zinari da arziki, ka tono wani abun a ce wannan bakin ƙarfe kenan, tama da waye. Duk wannan ƙasar tasa da ya halitta duk ya hore wa ɗan adam ya ta wannan wato tasarifi a ciki. Kama ce yanzu daga nan ƙasar sahara ce ko yanzu abin ci gaban na ɗan adam har ya kai ga ƙasar da sahara ce ba shuka.
Yanzu ta kan kimiyya a ɓarko ruwa a juye ƙasar ta kan ilimin noma yanzu ya zama tana ba da abinci. Yanzu ƙasashen nan na Sahara, ana jin ko Saudiya su ma yanzu sun fara noman rani. Ga wannan Gaddafi shi ya buɗe musu wannan hanya, ya buɗe musu cewa Sahara a rikidar da ita ta koma ƙasar noma. Ya zo ya wani abu da suke ce masa Annaharul Azim, ya jawo teku ya ratso ta cikin Sahara da za a zo a riƙa noma, noman rani, wanda shekarun da yawan nan abun ya zo wa duniya da abun mamaki. To gashi yanzu duk wannan me yake nunawa? Allah da yake cewa ya hore wa ɗan adam ƙasa. To kaga horewar ce a wannan zamani, kuma gaba ma ba a san wace irin horewar ce za ta zo ba. Yanzu muna zancen dabbobi waɗannan, muna zancen raƙumi da aka tashi, dokta ga yace yake min bayani, yace ina ya je course India, yace su kuma abin nan ya sunanta giwa, giwa aka hore musu. Yanda za ka ɗora wa jakinka kaya kai maka unguwa, sai ka ɗora wa giwa. Giwa ba. To yanzu banda Ubangiji wa zai hore wa ɗan adam wannan?
Wallahi ya dai Ubangiji.
To duk abin da Ubangiji yake faɗa yake tuna wa ɗan adam cewa na yi maka kaza, na yi kaza, a gano ikonsa akan komai, kuma a kaɗaita cewa wanda ya wannan to shi ya cancanci abautawa.
Gaskiya ne.
Kai da ka san duk ba kai kai wa kanka ba.
Ina.
Samuwa ma ka san ba kai ka samar da kanka ba.
Ina.
To wanda ya samar da wannan kaunin, ya ba da ikon kuma ake a canja kaza ya zama kaza, a juya kaza ya zama kaza, to sai a ga girmansa a kaɗaita shi.
Ba shakka.
Na'am.
Inna fi zalika
Yace wa fi jami'an minhum, duk gaba ɗaya daga gare shi ne ya hore su. Inna fi zalika al-ayatin liqaumin yatafakkaruna. Haƙiƙa cikin wancananka akwai ayoyi, amma ga mutanen da suke masu tunani, sai su ba da gaskiya.
Gaskiya. قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون.
Wato faɗawa waɗanda suka ba da gaskiya su yi gafara, su yi rangwame ga waɗannan da ba sa ƙaunar, ba sa tsoron ba sa ta Ubangiji, wato su ne kafirai, wanda da irin abubuwan su ba su san Allah ba, ba su ji tsoronsa ba. To idan su kafiran sun cuce ku, aka ce to ku kau da kai, saboda su ai ba su ma san da lahira, ba su ma yadda akwai lahira ba, ba su yi kaza, bare su ji tsoron Allah, kai su cuta, kai su kaza. To in sun yi ku kau da kai. Amma ita ma wannan ayar an ce ta sauka ne kafin a yi umarni da jihadi. Aka yi umarni da jihadi, to kuma zancen a ce a zuba musu ido su ta cutar musulmi, wannan wato ta kau. Wannan a farko farkon lamari ne. Liyajziya qauman bima kasabu, don Ubangiji isaka wasu mutane da abin da suka tsorurta. Wato shine abin da kafiran suka yi musu, suka daure, suka jure, ba su rama ba, ba su komai ba, to su kuma sai Allah ya musu kyakkyawan sakamako a kai. Man amila salihan falinafsi, wanda duk ya aikata aiki na gari to yayi ne don kansa, domin sakamakon kyakkyawan shi zai mora. Wa man asa'a fa alaiha, wanda kuma duk ya munana aiki, to shi ma sakamakon mummunan aikin ga kansa zai koma. Summa ila rabbikum turja'un, sannan kuma zuwa ubangijin ku za a maishe ku.
ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوءة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين.
Haƙiƙa mun bawa Banu Isra'ila littafin Attaura da hukunci da Attaura ɗin tsakanin mutane, wannan bu'ata mun ba su annabci, shine muka ba Annabi Musa da Annabi Haruna, wanda duk daga cikin Banu Isra'ila suke, da kuma sauran annabawan Banu Isra'ila wanda ɗazu muka faɗa cewa suna nan dubbai dubbai Allah ya annabawa a cikinsu.
نعم.
Yace wala laqna min at-tayyibati, mun arzuta su daga daɗaɗa abubuwa na halal, shine kamar wannan tsuntsun ɗan talutsa da aka riƙa sauko musu da shi a gyacci, kamar wannan alawa ta darɓa da ita ma aka riƙa kawo musu kawai su ci nama, su goge bakin su, su sha alawa a sadaka. Fafaddalnahum alal alamina, muka fifita su a bisa talikan zamanin su, shine dai da mun yi bayanin zancen talikai.
وآتيناهم بينات من الأمر وما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Wa atainahum bayyinatin min al-amri, mun ba su hujjoji mabayyana na daga lamarin addini, na sanin ga halal ga haram, duk mun musu bayani, da kuma cewa Allah zai aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga kamarsa, ga kamarsa, ga kamarsa, duk Ubangiji ce duk mun ba su wannan. Fa makhtalafu, to bisu kuma yi saɓani ba bayan aiko manzon Allah din, illa min ba'di ma ja'ahumul ilm, sai bayan ilimi ya zo musu, bagan bainahum, dan zalunci da yake a tsakaninsu. Saboda sai zama kuma hassada ta ɗebe su. An gaya musu ga annabin ƙarshen zamani, ga kamarsa, ga kamarsa, da ya tashi bayyana sai suka ga ba a cikin jinsin su ya bayyana ba, a cikin jinsin Laraba ya bayyana. To kuma wannan hassadar sai ta sa kuma suka ƙi miƙa wuya. Allah ya kiyaye mu.
آمين. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Inna rabbaka yaqdi bainahum yawmal qiyamah, haqiqa ubangijinka yana hukunci tsakanin su ranar alkiyama, bima kanu fi yakhtalifuna, cikin abin da suka kasance suna sassaɓa a cikin sa. Summa ja'alnaka ala shari'atin, sannan ya sallallahu alaihi wasallama muka sanya ka a bisa shari'a, min al'amri, wato na daga wato lamarin addini, fattabiha, to ka bi wannan wato shari'a da muka baka ya sallallahu alaihi wasallama. Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, kar ka bi soye-soyen zukatar waɗanda ba su sani ba, wato su ne jahilai da suke bauta wani ubangiji. Kai kana da dahir, kana da gaskiya, kana da dil a hannunka, to kakka daka ta jahilai.
إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين.
Hakika su waɗannan jahilan kafirai ba za su wadatar da kai komai ba, ba za su wadatar maka da komai ba daga ubangiji. Wa inna zalimin, hakika dai su azzalimai kafirai kenan, ba'dhum awliya'u ba'd, shashin su majibinta shashi ne. Wallahu waliyul muttaqin, ubangiji shine majibincin mu'minai masu tsoron sa. Su can suna jibinta junansu, su kuma mu'minai waliyansu shine Allah. Allahu waliyul ladina amanu ko yukhrijuhum minaz zulumati ila an-nur.
هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون.
Wannan alqur'ani hujjoji ne ga mutane wanda za su gani su lura a ciki dangane da sanin hukunce-hukunce da haddoji. Wa hudan, kuma shari'a ne, wa rahmatun, kuma jin kai ne, liqaumin yuqinuna, ga mutane masu sakankancewa da tashin alkiyama.
أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون.
Yanzu waɗannan da suka tsorurci miyagun ayyuka na kafirci da saɓanin Allah suna zaton mu sanya su su zamo kamar wanda suka ba da gaskiya suka aiki na gargari, su zama daidai da daidai a rayuwarsu da mutuwarsu? Ba zai yi ba. Sa'a ma ya kumuna, tur da abin da suke hukunci da shi. Wato wannan hukuncin nasu ya mugunta, ya mugusta.
وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون.
Ubangiji ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya, kuma dan a saka wa kowace kai abin da ta aikata na daga saɓanni da bin Allah. Saboda haka kaga kafiri ba zai daidai da mumini ba.
Gaskiya ne.
Ko la yuzlamuna, su ba a zalunta su komai.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون.
Yanzu ba ni labari mana wanda ya riƙi wato son zuciyarsa ya zama shine ubangijinsa, Allah ya ɓatar da shi a bisa ilimi da ubangiji, daga ubangiji din, cewa ubangiji dama ya san tun kan ya halicce shi. Allah ya san wannan wato ɓatacce ne kuma ɗan wuta ne, domin kowa tun kafin halittarsa Allah ya san cewa shaƙiyan amsa idon ko tun mutum yana ciki ma za a to mala'ika ya rubuta, zai tambaya, to ubangiji me za a rubuta? A rubuta ga arzikinsa, ga kaza. Ubangiji ce, to ubangiji dan wuta ne ko dan aljanna? Dan aljanna ya ce rubuta dan aljanna ne. To ubangiji Ya batar da shi ala ilmin, dama tun Allah ya san tun azal wannan ya halicce shi ba shiryayye ba ne. Ko kuma ala ilmin, cewa shi kafirin ya zama ya ɓata ne na sani, duk ga hujjoji, ya ga rana, ya ga wata, ya ga sama, ya waye halicci sama? Allah. Waye kaza? Sannan kuma yazo yana bauta gunkin da ya sassaka da hannunsa. To kaga ya ɓata ne yana sane. To kuma wannan yafi barna. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Wa tama ala sam'ihi, Ubangiji ya yimke a bisa jinsa, wa kalbi, da wato zuciyarsa, baya jin gaskiya, baya fahimtar gaskiya. Wajen ala basari gishawa, sannan Ubangiji ya sanya rufi a bisa ganinsa, shi ma baya ganin shiriya. To wannan faman yahdi min ba'dillah, wa zai shiri wannan bayan batarwar da Allah ya masa? Ma'ana ba mai shiryarsa. Afala tazakkarun, dan me ba kwa wa'azantuwa ne?
وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون.
Suka riƙa cewa su masu musun tashin alƙiyaman nan, wai ta rayuwa dai ba su kasance ba sai rayuwarsu wacce suke yi yanzu a duniya, kuma su mutu su kuma rayuwa, shine yayin da wasu suna mutuwa ana haifar wasu, to shine wai sun mutu sun rayu kenan. Su sun mutu amma kuma gashi an haifo ƴaƴansu, sun haifo ƴaƴa, to kamar sun mutu sun rayu kenan. Saboda haka wai ma yuhlikuna illa dar, ka ce ba fa abin da yake karar da su sai zamani, yau da gobe ce kawai take halakar da su. Su ba wani zancen abin nan tashin alkiyama ko a ce mutuwa, mala'ikan mutuwa, su kawai yau da gobe ce. An haifo ka, ka zo ka yi iya shekarunka, ka ta kwarkwashe, shikenan lokaci ya ƙare, mutum ya mutu, ya mutu kenan. Ya haya kuma shine ya kafin ya mutum ya haifo ɗa. To shine wai kawai wai suna mutuwa ne suna rayuwa. Su suna mutuwa, 'ya'yansu na tasowa, wai yau da gobe ce kawai take karar da su, saboda ba su san Allah ba.
Sani ba.
Wa ma lahum bi zalika min ilmin, ba su da wani ilimi na wannan abin da suke faɗa. Inhum illa zunnu, sai ba su kasance face suna zace zace suke. Wannan ba wani ilimi ne suke da shi na hakika akan wannan. Na'am.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين.
Idan aka karanta musu ayoyinmu na Alƙur'ani masu shiryarwa a bisa ikonmu, sai su riƙa cewa, na'am, wanda suke mabayyana, ma kana hujjatuhum, hujjarsu ba su kasance wa face su riƙa cewa a zo wai da iyayensu a raye, ku zo da iyayenmu a raye in kun kasance magasgata cewa za a tashe mu.
قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Sai dai to ai hakika Ubangiji shine yake raya ku. Da kuke cewa in gaske ne a tasu iyayenku, to ku da ba digon mani bane aka zo aka busa muku rai kuka zama ga ku yanzu. Da can kuna digon mani, ya busa muku rai kuka zo yanzu ga ku a filin duniya. Summa yumitukum, sannan kuma bayan kun rayu a duniya kuma zai kashe ku. Summa yajma'ukum, sannan ya tattara ku kuna raye, ila yawmil qiyamati, zuwa ranar alkiyama. La raiba fi, la raiba fi, wanda alkiyama babu kokonto a cikinta. Walakin na aksaran nasi la ya'lamun, sai da mafi yawancin mutane masu faɗar wannan maganganu ba su san haka ba.
ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون.
Mulkin sammai da ƙasai duk na Allah ne. Ranar da alƙiyama take tsayawa, a wannan rana maɓarnata, wato kafirai, suke taɓewa, suke yin asara da babu irinta. Shine ran da za su zo su ga an ce su shiga wuta. To wannan ai babu taɓewa da ta kai wannan, babu asara da ta kai mutum ya ga aljanna ya ga wuta, a ce wannan aljanna ba shi da rabo a ciki, wuta zai shiga. To ai babu taɓewa duk ta ƙare anan. Allah ya kiyaye mu. Wata kullu ummatin jasiya, a wannan rana za ka ga kowace al'umma, ma'ana ma'abuta kowane addini, suna a durƙushe a kan gwiwoyinsu. Wannan an ce wato wani ƙaunin wasu malaman sun ce iya kafirai ta shafa, su ne za a gansu a durƙushe, saboda ranar rana ce ta jalala, rana ce da Ubangiji zai yi tajalli da jalala, ya nuna buwayarsa da kambamarsa.
Saboda haka kowa a rannan a firgice yake, a tsorace yake da shi. Tunda an ce a wannan rana sai na Ibrahimul Khalil, wanda shine Halilur Rahman, shine Abul Anbiya, amma zai riƙa cewa Ubangiji ma na roƙonka komai sai kaina. A wannan ranar mai magana dal guda ɗaya ce shine Sayyidul Wujudi. Shine za a zo duk in ta cakuɗe gaba ɗaya ya riƙa cewa ana laha, ana laha. To saboda haka suka ce da Allah ya ce za ka ga kowace al'umma a durƙushe, ko mutanen kowane mutanen annabi ne ga su can duk sun durƙusa, kowa ya tsuru tsuru ana jiran ya za a yi. Wasu suka ce ai kowa da kowa ne, da musulmin da kafiran, har zuwa sanda kuma za ta yaye, to muminai kuma su zamo daban suna cikin ni'ima, kafirai kuma suna cikin azaba. Wasu kuma suka ce a'a, wannan halin iya kafirai wato ya shafa. Na'am. Kuma sannan kuma ma hatta shi kansa jisurin, wasu suna ganin haƙiƙanin jisurin ne, wato gurfanar da durƙusan. Wasu kuma suna ganin a'a, wato wata ma'anar ce dai ake nufi daban. Wallahu alam.
هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون.
Wato ko me dai ake nufi, ana nufin cewa mutane za su shiga cikin wata yanayi na tashin hankali, na firgita, da dan dai inda ka ji an ce ga mutum yana durƙusa akan gwiwa, ai ba zancen nutsuwa ba ce. Allah ubangiji ka amintar da mu, ka sa mu cikin wahum min faza'i yawma izin
Amin. Amin. Amin.
Wato ba durƙusan suke zaɓani ba, a'a, zaɓan da aka yi na cewa iya kafirai ne ko ku hadda muminai shine saɓanin da suke cewa an yi. Yace kowace al'umma ana kiranta zuwa littafin ayyukanta, za a ce musu a yau ake saka muku abin da kuke aikatawa, wato za a ba ku sakamakon aikin ku. Haza kitabuna yantiqu alaikum bil haqq. Wannan fa littafin mu ne, wato kundin da hafaza mala'iku masu rubuta ayyukan bayi. Yau gashi shine wannan littafin mu yana firici a gare ku da gaskiya. Hakika mu mun kasance muna rubuta, muna tabbatar da duk abin da kuke aikatawa, gashi nan a rubuce ana record ɗinsa. Amma allazina amanu, amma waɗannan da suka ba da gaskiya wa amilus salihat, suka aikata ayyuka na gargaru, fa yudkhiluhum rabbuhum fi rahmati, ubangijin su yana shigar da su cikin jin kansa. Zalika huwal fawzul mubin, wancanan ka shine rabo mai mabayyani. Allah ka ba mu.
آمين. وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلى عليكم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين.
Amma waɗanda suka kafirce, to su kuma ana ce musu shin ayoyi na Alƙur'ani ba su kasance ne ana karanta su akan ku ba, kuka yi girman kai kuka zama mutane kafirai?
وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين.
Kuma idan aka gaya muku ku kafirai, aka ce muku ai alƙawarin Allah na tashin alƙiyama gaskiya ne, tashin alƙiyama babu kokwanto a cikinta, cewa kuke ai ku ba ku san ma mecece alƙiyama ba. Ku riƙa cewa ku ba kwa zato sai zato rarrauna. Saboda haka ba ku yadda ma akwai ma na bi mustaqin, ku ba ku sakankance ma cewa alƙiyamar nan za ta zo ba.
وبدا لهم سيئات
Wa badalahum sayi'atu ma amilu, ubangi ya ce to sai munanan abin da suka aikata a duniya, wato sakamakon munanan ayyukansu na duniya yanzu ya bayyana a gabansu, ai bayyana a gare su a lahira. Wa haqa bihim ma kanu biyastazi'un, abin nan da suke izgili da shi a duniya yanzu kuma gashi ya sauka a gare su.
وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأويكم النار وما لكم من ناصرين.
Aka ce da su a yau za mu bar ku cikin wuta kamar da kuma kuka bar tanadin gamuwa da wannan ranar taku, ba ku yi aiki don haɗuwa da wannan ranar ba, to kuma yau za a bar ku cikin azabar wuta. Allah ya kiyaye mu. Wa ma'aykum nar, makomarku ita ce wuta. Wa ma lakum min nasirin, kuma ba ku da wasu mataimaka da za su hana a yi muku azabar.
ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة الدنيا فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون.
Wancanan ka saboda aiko Kun riƙe ayoyin Ubangiji na Alƙur'ani abin yin izgili da su, kuma rayuwar duniya ta ruɗe ku, kuka riƙa cewa babu tashin alƙiyama, babu hisabi. To saboda haka a yau wato ba za ku fita ko kuma ba za a fitar da su daga cikin wuta ba, kuma su ba za a nemi yardarwa daga gare su ba, wato a nemi su na abu na tuba, bari ma a karɓi tuban.
فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين.
To
وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Saboda haka godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai bisa wannan cika alkawari da ya yi ga muminai. Gashi ya cika musu alkawarin cewa in sun imani za su samu rahama, ga sun gani. Ya yi wa kafirai alkawarin cewa idan suka yi kafirci za su ga azaba, gashi sun ganta. To godiya ta tabbata ga Ubangiji bisa wannan cika alkawari da yi. Rabbis samawati wal ard, shine ubangijin sammai da ƙasai. Rabbil alamin, shine ma ubangijin talikai baki ɗaya. Walahul kibriya'u, kuma wato ƙasaitar girma ta tabbata gare shi, fis samawati, a cikin sammai, wal ardi, da ƙasai. Huwal azizul hakim, shine mabuwayi cikin mulkin sa, gwani cikin aikin sa. Alhamdulillah.